Hukumar Hisba a jihar Kano ta fasa kwalaben barasa kusan kimanin miliyan 4. Yanzu haka dai hukumar Hisba mai tabbatar da dokokin shari'ar Musulunci a jihar Kano ta fasa kwalabar barasa ko giya kusan kimanin miliyan 4 da jami'an nata suka kama a jihar ta Kano. Kwamandan Hisba Haruna Sani Ibn Sina shi ne ya jagoranci aikin fasa kwalaben miliyan 300,800 a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ke jihar Kano a ranar Laraba. Hukumar ta ce ta shafe tsawon lokaci tana tara su bayan ta ƙwace daga hannun 'yan kasuwa da ke shigar da giya jihar ta Kano kafin ta fasa su. A ƙarƙashin dokokin jihar Kano, sayar da giya da sauran kayan maye haramun ne, saboda sun saɓawa kundin shari'ar Musulunci da jihar ta Kano ke aiki da shi.